An kashe mutane a Najeriya nan fiye da mutum 4,000. An yi garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa a Najeriya nan a shekara ɗaya da wani abu na wannan gwamnatin fiye da mutum 4,000, wajen kusan 4,300. Kaga kenan a wajen samar da tsaro babu shakka gwamnatin ta gaza. Sunana Halliru Abdullahi Maraya. Idan ka ɗauki kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999, ma'ana wanda ake aiki da shi yanzu kamar yadda aka gyara, sashe na 14 ƙaramin sashe na biyu ba ya ce babban aikin gwamnati shine samar da tsaro da kuma walwala ga 'yan ƙasa. Yau a Najeriya, musamman a nan arewacin Najeriya, ya zuwa wannan lokaci shekara ɗaya da wani abu kenan da wannan gwamnati ta zo, an kashe mutane a Najeriya nan fiye da mutum 4,000. An yi garkuwa da mutane don karɓar kuɗin fansa a Najeriya nan a shekara ɗaya da wani abu na wannan gwamnatin fiye da mutum 4,000, wajen kusan 4,300. Kaga kenan a wajen samar da tsaro babu shakka gwamnatin ta gaza. Yau a Najeriya yunwa ta yi yawa. Akwai kusan mutum miliyan 133 wanda suke cikin tsabagen talauci. Yau a Najeriya nan buhun shinkafa, ma'aikaci komai girman shi in ya cire albashinsa ya sai buhun shinkafa sai ya tagayyara. Komai tsada. Kuma wannan tsadar rayuwa ta faru ne sanadiyar janye tallafin man fetur wanda gwamnatin nan ta yi lokacin da ta zo. Shugaban ƙasar nan ranar da aka rantsar da shi ya ce ya janye tallafin nan. Ya zuwa yau da muke magana da kai, menene amfanin janye tallafin? Wani amfani ya kawo 'yan ƙasa? Mutane na cikin tsabagen wahala na talauci, mutane na fama da matsananciyar yunwa, sannan mutane na fama da rashin tsaro, musamman a nan arewacin Najeriya. Yau talaka a Najeriya babu wani abu wanda gwamnati ke masa na daɗaɗa rayuwarsa. Idan baka manta ba, a wannan ƙasa an taɓa yin wani shugaban ƙasa, wa shugaban ƙasa Umaru Yar'adua, Allah shi ƙara masa rahama. Da ya zama shugaban ƙasa shekara ta 2007, ya gaji farashin man fetur. Amma wannan farashin maimakon ya ƙara shi ko kuma ya ma bashi yadda yake, ragewa ya yi. Ashe kenan gwamnati kenan za ta iya dawo da wani kaso ko kuma ma gaba ɗaya tallafin ta dawo da shi. Domin kuɗin nan na 'yan ƙasa ne. Allah ya ba mu albarkatun ƙasar nan ne domin mu ji daɗi. To in ya zamana kuma an fito da wani tsari wanda zai jefa mu cikin wahala, menene bambancin mutanen Najeriya kenan da muke wahala da waɗanda Allah bai ba su arzikin nan na albarkatun man fetur ba? Saboda haka tunda dukiya ce ta 'yan ƙasa, kuma 'yan ƙasa sun fito sun ce ga abin da suke so, kuma a mulkin demokradiyya ne, a yi musu amfani da kuɗinsu a dawo ana biyan tallafi, to gwamnati ta duba wannan. Kuma babban aikin da malamai za su yi wa mutane a wannan lokaci shine gaya wa masu mulki gaskiya cewa babu shakka masu mulki kun ɗauki littafin Alƙur'ani kun rantse da shi in ku musulmi ne. Idan Kiristoci ne, kun ɗauki Bible kun rantse da shi a kan cewa za ku kare tsarin mulkin Najeriya. To babban aikin da tsarin mulkin Najeriya ya ce hukuma ta yi shine samar da tsaro ga al'umma da kuma samar da walwala ga al'umma. In Allah ya yarda hukuma in ta ji, to kaga ba za a shiga irin wannan halin da aka shiga ba. Kar malamai su riƙa yin siyasa ta son zuciya. Ma'anar siyasa fa shine hanyar samar da shugabanci. Idan ma ya zamana malami ya ce ba ruwan shi da hanyar da za a bi a samar da shugabanci, to ɓarnar da za a yi ba ta da iyaka. Su riƙa tallatawa mutane 'yan takara bisa cancanta, ba bisa wani abu ba, ko an ba su kuɗi, ɗan takara ya ba su kuɗi, ko kuma yana yin addini irin nasu. Yanzu misali kaman birnin London. Birnin London birni ne da fiye da kashi 80 cikin 100 na mutanen birnin London ba musulmi ba ne. Amma yau magajin garin London sunan shi Sadiq Khan musulmi ne. Mutanen London ba su lura da addinin shi ba. Inda sun lura da addini, babu yadda za a musulmi ya iya cin zaɓe a London. Amma sun lura waye zai iya, sai suka gano Sadiq Khan ne zai iya, sai suka zaɓe shi. Yau ga London na ci gaba. Amma wani gurin an lura da cewa a'a, 'yan takara kaza addini kaza suke yi, saboda haka a zaɓe su a irin addinin da suke yi, a zaɓe su saboda addinin da suke yi. Yau gashi an shiga cikin halin da wayanda suka zaɓe su a bisa addinin da suke yau suna musu bore. Amma duk da haka ina kira ga mutane su yi haƙuri, su bi hanyoyin da ya kamata wajen kai kokensu. In Allah ya so ya yarda, halin da matasa suke ciki a yanzu a Najeriya, albarkar manzon Allah zai zama tarihi kwanan nan, albarkar Sayyidina Rasulullahi.